Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, ina muku fata alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, dukkanin 'yan Nijar baki ɗaya, na cikin gidanta da na wajenta duka, ina muku fata alkhairi. To alhamdulillah, 'yan Nijar, mu san da cewa mulki dai na Allah ne. Allah shi ke ba wa mulki wanda ya ga dama, kuma shi ke amshewa ya maida shi ga wanda ya ga dama. Lokacin da aka ba Bazoum mulki, Allah bai yi shawara da mu ba, bai nemi yardan mu ba, ya ɗauka ya bashi. Kuma yanzu da zai amshewa, bai nemi shawara da mu ba, bai nemi yardan mu ba, shi ya ga dama ya amshi abin shi ya ba da shi ga wanda yake so. To mu bakin mu sai dai mu ce alhamdulillahi, muna godiya ga Allah da yanda ya yi haka shine mafi zama alkhairi a gare mu. Abin da Allah ya so ga bawan shi, wallahi ba yanda wani bawa zai iya hanawa, ko ya hana abin ya aiwatar, ko ya hana abin a aiwatar da shi. Dole sai Allah ya yarda ake kan abu. Kuma zan ɗan shiga ɗan takaitaccen bayani bisa kan masu zagin mu suna cece kuce bisa kan social media. Jama'a, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kuna zagin mutanen da ba su ji ba su gani ba. Lokacin da suke cikin kunci, ba wanda ya huto cikin social media ya nema agaza mu a wannan bayan Allah. Lokacin da suke cikin jin daɗi, ba wanda ya huto ya nemi musabaha da su, ya nuna jama'a shi na Nijar suna jin daɗi. To kuma don haka ta wakana, yanzu kowa sai ya taso, da wanda ke ɗan ƙasa da wanda ba ɗan ƙasa ba, a yi ta zagin 'yan Nijar da uwayenmu da ƙannenmu da yannenmu duka suna cikin gari, kowa shi ta zagin su. Kuma kuna ta cece kuce, kuna cewa masu son ƙasa, an amshe ƙasa ga masu kishin ƙasa, auna ba su kishi an ɗauka an ba su. Tsakaninka da Allah ka yanke ma kanka wagga shari'a. Mai son ƙasa shi zai hutowa ya ba da umarni da a zo a yaƙi ƙasar shi. Mai son gidansu shi zai ba da umarni ya ce a zo a yaƙi gidansu. Kama kanka wagga shari'a. Kuma ke Fati Nijar, alhamdulillah, mun gode ma Allah tunda ke 'yan Nijar ce, asalin ki Nijar ne. Amma kika hoto saman réseaux social kina ita aibanta mutanen Nijar, a ƙarshe ma kika kira su da duka ƙasƙantattu ne. To alhamdulillah, ina ga cikin awon da kika wulaƙanta da sunan ƙasƙanta, zan iya cewa babu mutum guda wanda ya taɓa takawa a gidanku ko a ofishinki da ke Najeriya neman wani tallafi kika tallafa mishi, ko akwai? To don haka kin yi kuskure, kin yi kuskure. Ki tsaya a matsayinki, ki tsaya a matsayinki, ki tsaya a matsayinki, ya fiye miki zama alkhairi. Sannan kuma za mu koma da shugaban ƙasa na Najeriya, Ahmad Bola Tinubu. Mu tsakaninmu da 'yan Najeriya ba mu cewa komai, sai dai mu ce Allah sa alkhairi. A shekarun baya ma kakanninmu suna cewa Najeriya da Nijar ɗan jumma ce da ɗan jummai, kuma har yanzu muna bisa kan wannan baka, har yanzu muna bisa kan wannan baka. Ka ce za ka turo dakarunka domin a yaƙi ƙasar Nijar, ba matsala, ka turo su, ba matsala. Wallahi tallahi za mu koma filin daga. Duk wani soji da ya tai ritaya a ƙasar Nijar za ya mai da kakin shi, zai hutowa daga. Kuma kana ikirarin cewa ma wai kai za ka turo dakarunka, ka fara idawa da matsalar ƙasarka, ka fara idawa da matsalar ƙasarka ta tsaro. Kai da baka da tsaro a cikin ƙasarka, har za ka cewa za ka bado soji su zo wata ƙasa, ƙasar ma maƙwabciyarka, su yaƙe ta. In kamance bar mu tuna maka nan kusa-kusan ga wanda ba ma shekaru da dama ba, nan kusa-kusan ga bai wuce shekara da 'yan watannin ga na baya. Mutanen ƙasarka so da yawa suna hotowa ga radiyo suna yaba ma sojin Nijar sakamakon gudunmu da suke kai musu. Allah na ba su sa'a suna taimakon su ga 'yan ta'adda cikin ƙasarka. Eh? Sannan kuma ka tuna baya, ban sani ba kamance ko kuma tsuhuwa ne ya fara taɓa ka. Ka san tsuhuwa in fara taɓa mutum ba abin da mutum ba ya iya furta. Lokacin yaƙin Shagari, matasan Nijar suke zuwa ana ɗaukar su soji don su tare muku su kama muku wannan yaƙi. Kuma Allah ya ba su galaba, kuka hita daga wannan ƙungi. Sojin Musani Suna Siddau shi ya ba ku tsari ga yadda za a yi ku cimma nasara, kuma Allah ya taimaka aka yi haka aka samu wannan nasara abu. Allah ji kan 'yan mazan jiya, Mon General Ibrahim Bare Mai Nasara, President de la République du Niger, Allah ji kan rai, Allah kai da rahama a kabarin shi, da shi da abokin shi Sani Abacha, General Sani Abacha. Lokacin da General Sani Abacha zai shiga Niger Delta, kasawa aka yi yaya za a yi shugaba ya shiga Niger Delta saboda 'yan ta'addan cikin Niger Delta. Daga nan abokin shi, daga Nijar abokin shi Margin Ibrahim Bare Mai Nasara ya tura mai soji. Wallahi tallahi daga cikin sojin ya akwai abokinmu wanda da su aka yi wannan shigar burtu, shigar dare suka yi, suka sabka cikin Niger Delta. Ko da sai hana yi, aka ka ga bakin soja wanda ba kalan nasu ba ne ba sun shiga. Maharin General Sani Abacha ya sabka Niger Delta. To, don haka ku yi harkar gaban ku. Nijar ƙasar mu ce. Nijar ƙasar mu ce. Nijar ƙasar mu ce. Wallahi tallahi duk abin da za a samu Nijar muna iya ba da kanmu da jininmu domin mu taimake al'ummarmu na ƙasa gare mu. Ba yiwuwa a ce gari kakanninmu sun yi bauta can baya, kuma uwayenmu sun zo sun yi, sannan kuma mu mu zo mu yi. To gobe ma ɗiyanmu ne za su yi. To ba za mu lamunta ba da haka nan. Wallahi sai dai in ƙare mu za ya ƙare mu dan saboda bayan mu ta ji daɗi. Kuma ina kira ga duk 'yan Nijar, kan wanda ya sare, wahala ba ta kashewa sai in lokaci ya ida kawai. Ciwo ba mutuwa ba sai in lokaci ya yi. Za mu daurewa, za mu saka teni, mu sa kaki. Tsohin sojawanmu da suka ta ritaya wanda har yanzu suna da rai za su dawowa su ɗauki kaki. Wallahi za mu ɗaga tutar ƙasarmu. Kuma mun ce ba mu ba Faransawa, mulkin mallaka ba mu buƙatar shi, ya ida. Ba mu buƙata, ya ida. Sannan kuma magana ta ƙarshe, ina kira ga mai girma General Brigade Abdurrahman Tchiani, Ubangiji Allah ya yi albarka. Ubangiji Allah ya ɗaukaka ka, Ubangiji Allah ya sa ka kamar mu adalci, ka kimanta adalci. Ubangiji Allah ya ƙara sa maka son ƙasa da 'yan ƙasarka. Ubangiji Allah ya sa ka yi riƙo da addini kamar yadda ka tara malumai da 'yan kasuwanmu da sarakunanmu ko kuka shawarci juna. Ubangiji Allah sa ku yi aiki da wannan shawara da suka baka da ka ba su. Ubangiji Allah ya taimake ka. Kuma dan Allah ga wata shawara na wurin ga shugaban ƙasar ta Abdurrahman Tchiani, Mon président de la République. Dan Allah, ina son in za ka sauyin wakilai, ka zaɓo jajirtattu wanda suka san aiki, wanda ke kishin ƙasa, ka sanya musu wurin aiki inda za su aiki. Civilian, akwai civil civil wanda suna son kishin ƙasa, suna son 'yan ƙasarsu, su ma a zaƙuro su, a zo a kawo su saboda a yi aiki da su. Kuma duk wanda aka ce ɗan siyasa ne, in dai ba mutumin kirki ba ne ba, ka a sake a gama hanya da shi ta aikin ƙasa. Saboda da zarar an sanya su, wallahi jiya ce iya yau. Kawunan su ne za su ta ma aiki. Kenan muna roƙo Allah Ubangiji ya kawo mu kwanciyar hankali cikin ƙasa. Allah Ubangiji ya iya mu da iyawar shi. Mu ba mu iyawa, amma za mu tashi, Allah ya kare mu da karewar shi. Allah ya iya mu da iyawar shi. Kuma ina ba dukkanin 'yan Nijar haƙuri da sai haƙuri. Wahala ba ta kashewa, ciwo ba mutuwa ba, sai in lokaci ya ida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.